Yau kuma abin da zan nuna muku shine yadda zaka je ka saita DND. DND yana da amfani a cikin iPhone. Wanda yake ba mutane wahala dangane da DND shine duk lokacin da ka je saitawa shine zaka ga mutum ya ce maka ya je ya seta DND a wayarsa, amma kuma still idan aka kira shi kowane kira na shigowa wayarsa. Ga abin da zan je nuna muku shine bambance bambancen wajen yadda zaka saita DND da kuma setting din da in ka dora ni DND akan wayarka iPhone kenan, insha Allah inda aka kira ka, iya wannan mutanen da kai selecting ne kiransu zai shigo cikin wayarka ko kuma application. Mu je ba tare da ɓata lokaci, kar ku manta like da subscribing kyauta ne.
Abu na farko da zaka fara shine ka je setting akan wayarka. In ka je setting, sai ka ja can ƙasa, sai ka ja can ƙasa, ka zo nan wajen inda aka rubuta focus, sai ka kana taɓa shi. Daga nan farko za ku gashi nan DND, sai ka taɓa DND. Inda zaka fara shiga na farko shine ka shiga wajen wannan people ɗin. Nan wajen apps shine inda zaka saita application. Su ma application sai iya wanda ka bari ne zaka samu notification ɗinsu. Wanda baka bari ba, ko da an turo maka notification ba zai ƙara ba, ba zai bada kowane ma'ana ba, shi dai kawai fita aka bar screen ɗinka. Sai ka taɓa wajen people farko, inda zaka sa mutanen da iya kiransu ne zai shigo, irin mahaifinka ko matarka kenan. Ka taɓa wajen people. To farko nan wajen abin da aka fara saita shine ku ga yadda nawa yake. Nan na ƙarshen nan ka kashe shi. Nan wajen allow calls from, sai ka taɓa shi, ka saka allow people only, iya nan zaka bari. Sannan na saman nan shi ma yanda kuka ga nawa yake, allow notification from, iya kan nan zaka bar sa. Duk yanda kuka daina wannan yana nan, haka zaka bar shi. Abu na biyu da zaka yi shine sai ka je ka zaɓi lambobin wa'annan mutanen da kake so iya kiransu ya shigo, masu muhimmanci kenan. Misali mai gidanka a wajen aiki, ko kuma matarka, ko mahaifinka, ko yayanka, ko wani kawunka, ko ma dai waye ne. Sai ka taɓa wajen add ɗin nan. In ka taɓa wajen add, sai ka je ka nemi wannan contact. Za ka iya searching ɗin wannan contact ɗin in ba ka so ka ɓata lokaci. Ni misali kamar yanzu wannan number yayana ne, sai in taɓa shi B6 haka. In ka gama adding ɗin number, sai ka yi done. Duka lambobin da za ka yi adding kenan. Misali bari in ƙara number babana. Ina ga father rubuta jiki. Gashi nan number babana, sai in saka number babana. So number babana da number yayana ga su nan a nan, su ne suka fita, su ne wanda kiransu zai shigo. In ba haka ba kuma babu wanda ya kira ni zan gan shi a cikin wayana. Sai ka ja baya, sai ka zo nan wajen application. Misali sai ka taɓa shi ma nan, sai ka zaɓi application ɗin da kake so ka dinga karɓar notification a gunsu. Misali zan ce iya Opay ne kawai, sai na done, shi kenan. To yanzu tsakanin a kira da application, kira iya daga yayan nan nawa ne, sai babana kiransa zai shigo wayata. Shi kuma wannan application ɗin iya notification ɗin Opay kawai zai shigo wayana. So da fatan kun ƙaru, kar ku manta da liking ɗin wannan bidiyon. Sannan kuma idan da akwai mai tambaya zai iya ajiye tambayarsa, insha Allahu a bidiyo na gaba zan amsa.
Za ku iya share wa 'yan uwanku domin su ma su gani su karu, 'yan uwanku masu iPhone.